Za mu zo ɗiban ruwan kuma tafi ba za mu ɗan rausaya ba, mu rausaya mana.
Gaskiya ni dai sauri nake, jiya ma da na zo rafi ibar ruwa biki ji faɗan da aka yi min ba. Gida zan tafi. In kin zo da maraice ma haɗu. Sai an jima.
Sai an jima.
Wai sassani me take nufi ne? Take mana wani jan aji.
Kwan ta ga ta yi makarantar boko a cikin gari.
Yo makarantar ma da bata ƙarasa ba.
To shi fa na gani. Mu je
Kun ga mu je ma a same ta a gaba.
Mu je mu rausaya mu girgiza.
Bismillah.
Layya ne, lallayo ki ji mishi. Layya ne, lallayo ki ji mishi. Ki tani ƴar gayu samarin kina kira. Ba za ki ba, ba ni taro in je miki. Ki tsaya bar kauɗi ni fa na san shi mai kiran. Ko dare ko rana tilas ne fa zai jira. Ko a tsantsar ɗari dole ne ya haƙura. Abin nufi dan ƙaunar da ke mini. Ni kwa sai na ji daɗi maza ai sai da jan aji. Da kin sake sai ya su gallaza miki. Layya ne, lallayo ki ji mishi. Layya ne, lallayo ki ji mishi. Ku fa halin gautsi san bai ta da kumaɗa. Ku biyo murasisi dan ƙaunar da ke mana. Je ga kallon ruwa kwaɗo yayi miki kafa. A jan aji tsinkewa ajin yake.
Layya kamaliyo.
Ki ƙawata yau ni na san kin san me kike. Gaya musu dama guda take zuwa. Ki tsaya kula karfa ki wuce gona da iri. Zancen ƙauyanci ai shi ne kike faɗi. Tausayawa gayu sai ku ta yi kuna daɗi. Rashin sani ka zake kwana kan dami.
A'a.
Tani, haki ɗebo ruwan?
Hanna a lalle kam yau kin makara.
Lallai kan na makara.
Duk na bar su Adama ma a can da su Jaru, kuma suna nan tahowa.
Duk suna can?
Har su Lami.
Lallai kan. Tani, in baki labari.
To menene fa?
Ya mun bai ko jiya in faɗa miki.
Lalle sa'a ne miki murna. Allah ya rufa miki asiri. Allah ya sa mu adanshin ki mu.
Ke ma kina nan ai. Ga Ado nan fitowa?
Sa'a kenan. Mutumin da ya riga ya tafi birni har yanzu bai dawo ba. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya zaba mana abin da ya fi alheri.
Amin. Ai zai dawo ne.
To Allah da shi lafiya. To za ki ƙara sa Ni ma bari in je ni rafin ma ba kowa.
Ni ba zan ƙara sa.
Sai kin zo. Yawa.
Sai kin zo gida.
Ah, Tani.
Ado? Yaushe ka dawo?
Yau ɗin da safe.
Ban sani ba.
Kin je wajen ɗebo ruwa ne?
Eh.
Tani, Tani.
Keken waye wannan?
Keke na ne. Yayana ne ya siya min na birni bayan da na gama makarantar sakandare. Kin ga ke ma da kin ƙarasa, da yanzu shi kenan.
Kai ɗan gata ne. Da yake nan sai a siya min keken.
Ai mata ba su hawa keke. Gida za ki je ne?
Eh.
Ni na manta ma in tambaya. Ya jikin baban naki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Tani, Tani.
Yanzu kenan birnin za ka koma?
A haba. Zan so ai a ce kafin in sake komawa birni sai an mana aure, kin ga sai mu tafi tare.
Wai, waye ganna abu ne kenan.
Lalle fa.
Da daɗi ko?
Haba, ke birni da daɗi wallahi.
Sosai?
Wallahi, yanzu gida za ki tafi?
Eh, zan je maza bukutan.
To shikenan. Zo ki hau ba sai.
A'a. A'a. Ba Ado. Ka ga nan ƙauye ne, ba kaman can birni da kuka je ba ne. Sai ka ji ana zagin maka.
Ke a kariya zan tafi. Wani abu ne?
Ka bari dai ka zo da daddare.
Na zo da daddare. Tani, Tani.
Ado. Kamar ba kai ba.
Allah, na canza ko?
Salamu alaikum.
Marka. Malam, ka dawo?
Eh. Yaya aka yi ba?
Wallahi ka ga. Duk gidan ma ba ruwa.
Ba ruwa, Marka?
Ba ruwa a gidan.
Ba ruwa, ya aka yi?
Wallahi kaga tun da ma ta tafi bata.
Kika bar ta ni bata cika tukunyan nan ba.
Baka gani ma girki nake so in dora, amma ai ta kusa zuwa.
Yaya za a yi ni so nake in shiga ban daki.
Kai malam ma dai.
Marka, ba a wasa, don Allah da Annabi.
To ba ruwa malam. Sai ka jira ta kawo.
Marka. Ni fa ba na son in wasa kike yi. In kin san da yanda zaki, don Allah a taimaka.
Kamar yaya?
Marka, don Allah.
Eh? Kai malam ma dai. Na ce maka girki ma zan dora ba ruwa, ni ma jiran ruwan nake.
Gidan nan ko ruwan dabbobin nan ko ruwan kajin nan zan ɗiba ne. Ashe haka matsuwa take? Ni ko me na ci ne, me na ci ne, oho. Wayyo. Wayyo. Yawwa Marka, yawwa Marka, yawwa Marka.
Tsaya da ka jira.
Don Allah.
Ina da wata magana da zan gaya maka. Malam ba ka juyar da Wai wata magana zan
Marka, don Allah ki bar zancen nan. Marka, ba na son wata magana, don Allah ki bari, don Allah, ni ba na son wasa.
Ai malam ma dai da abin dariya ake. Sai ka ci wani ƙaramin yaro.
Ba ta.
Salamu alaikum.
Kin ga dama kin dawo yanzu? Tun daɗewar taki a waje yanzu tun ɗazun aike ki ina son ɗora tukunya. Baki dawo ba kuna can kuna gaɗa ku ko? Ni ba na son sakarcin nan.
Umma ba haka ba ne. Na je ebo ruwan ne sai muka haɗu da Sa'a. Shi ne take min bayanin sa ranar da aka yi jiya.
To bayanin sa ranar ne ba za ta zo gidanku ta gaya miki ba? Sai dai ku haɗu a titi a ta faman asarar miyan baki.
To ki haƙuri.
Ni ba na son irin wannan sakarci ne wannan. Ta zo gidanku duk maganar da za a yi ta same ki a gida. Ba a haɗu a can titi a ta faman shashanci ba, ba na son irin wannan. Ni na fi so ki kintsu.
In Allah da ba zan ƙara ba, ki haƙuri. Kanta yake.
Marka?
Malam ka fito?
Tani?
Na'am.
Sai yanzu kika dawo daga ɗiban ruwa? Amma Tani kin wahal da ni.
Abiya ne wani.
Wannan rashin ruwa, wannan rashin ruwa da baki kawo ba. Marka ba abin dariya bane.
Dai wallahi tallahi.
Kin kwaje kin gaida mahaifinki?
Eh, kafin na tafi ibar ruwa na ji na gaida shi.
Amma yau ai na ga ta kaina Marka. Na ga ta kaina.
Wahala ai kaga ka ɗan
Ga can ya fara shegen tarin nasa. Tashi mu je, ga can ya fara shegen tarin nasa. Tashi mu je, tashi mu je, in ga buta. Bari in je.
Sannu ka.
Sanni yaya. Sanni yaya. Sannu, karuwan nan, karuwan nan. Karuwan nan. Sannu, sannu yaya. Sannu, sannu. Sannu. Sha, sha ruwa ba, sha, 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 daure ka sha, magani ne.
Sannu baba.
Ungo, ungo, ungo. Ungo. Sannu. Sannu yaya. Ka daure ka dinga shan magani yaya, don Allah. Daure ka dinga shan magani.
Kawu jiya ma sabon maganin da aka kawo bayan da ban yi bai sha ya ce ba zai sha ba.
Kai, kai. Yaya a daure a dinga shan magani don Allah. Cuta sai da magani. Yanzu a ce mutum yana kwance baya shan magani, kullum cutar gaba za ta dinga yi ba baya ba. Magani shine makarin cuta yaya. Sannu, sannu, sannu. Tani.
Na'am.
Zan je gidan mai gari. Yaya. Zan je gidan mai gari. Sannu, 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 sannu yaya. Sannu. To, to, sai na dawo.
Ina gaishe shi.
To, to. Zan gaya masa yaya.
Sannu baba. Allah ya sauke.
Tani.
Na'am.
Zo nan.
To.
Kina jina? Zan miki nasiha.
To baba.
Ki riƙe addinin ki, addinin musulunci. Kin ji ko?
To.
Ki haƙuri. Kin ji ko? Da juriya.
To.
Ki yi biyayya. Ƙanin nan nawa. Ki bi sau da ƙafa. Ki biyayya a gare shi. Kin ji ko?
To.
Kin ji ko? Ba kuka za ki ba. Kin ji ko? Kar ki kuka. Je ki ki aikin ki. Kin ji ko?
To.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Me yake faruwa ne Ado, na ga dirin ka ɓaci?
Ko da yake dai ba wani abu ne, gaskiya wata magana ce na ji a cikin ana ta faɗa. Wai cewa wai Alhaji Namadi wai zai aure ki. Dan Allah dan Annabi ina so ki gaya min gaskiyar wannan magana.
To gaskiya Ado, Alhaji Namadi da daɗewa ya taɓa iyo wani aiki, amma ta hanyar kawuna. Ta dalilin sai yi mu wannan aiki. Ni ban da wannan aiki ba abin da na sani tsakanina da ni da shi. Gaskiya al'amari kenan.
Amma ba ki taɓa gaya min ba.
To kai haƙuri. Ado, ka riga ka san babu wanda nake sauraro in ba kai ba.
Tani, na riga na san da wannan, kuma na san yadda soyayyar mu take.
Na'am.
Amma a gaskiya fi sabilillahi wannan magana ta Alhaji Namadi gaskiya tana so samun zuciya sosai da sosai. Saboda na san wannan mutumin kai ba abin da ba zai iya yi ba wallahi.
To Allah zaɓa abin da ya fi alheri.
Amin.
Tani! Tani!
Na'am.
Ke? La ila. Rana kata! Lokacin da ake yin zance bayan sallar magariba ko bayan sallar isha? Amma ku zo kuna zance yanzu? Shiga gida! Aikin banza aikin wafi. Saka shiga gida! Ado, ina so in gaya maka, Tani na yi mata miji.
Na'am.
Na yi wa Tani miji.
Amma kawo ai an mana baiko da ita kuma da kuɗi na a gida da na aika.
Kai yaro, wato rashin kunya za ka kawo kuma?
Kaga Alhaji Namadi, wannan magana ba ruwanka a ciki. Kar ka sake sa mana baki. Ba magana ka bace wannan.
Au.
To.
Iye, lalle Adamu guyanka ya kauri. Yanzu rashin kunya kuma kawun za ka yi koko?
Nan dai ba ƙofar gidanka ba ne kuma kai baka isa.
Na yadda wallahi, ka fi tsare idanunka. Ka fi tsare, yanzu ka yi wa Buba mai jaka haka.
Kai dai baka isa ka kore ni daga nan ba. Kuma sannan zan gaya maka, ka kira sunan mahaifina, amma kada ka sake maimaita wani abu, kada ka faɗi wata magana wacce ba ta yi min daɗi ba game da shi.
Sai a biya masa bashi. Amma dai kawu sai ka san abin da za a yi.
Ado, Ado, bai kamata a ce ka yi wa Alhaji Namadi rashin kunya a gabana ina tsaye ba. Abin da nake so da kai yanzu, doguwar magana bata taso ba, bace min da gani.
A zo a wuce da Allah. Koko. Au.
Kaka damu. In ban da rashin kunya irin ta ɗan zamani. Ka ɗauka kawai kamar tana ɗakin kama an gama.
To shi ke. Makalkale makalkalen banza yaro idan ga jinginewa ga katangan nan faji ba da lalace. Duk ya yi kekewaye kullun gararrakar ina zance da yarinya.
Yaro da masifa da naci.
Amma kuma sai dai ita a ɗan ƙara. Ko ba haka ba.
A wannan ai kar ka ji komai. Yarinyar nan fa ta zama taka.
A ɗan yi mata bayani ita ma don hankalinta ya ɗan dawo.
Ka ɗauka kurin ta zama taka Alhaji Namadi, kar ka ji komai.
To, madalla, na fa gode.
Zo a to ina zuwa dai.
To za ka abu na.
Eh, bari in je cikin gida.
To, madalla. Sai a yi masu bayani su ma.
Ai da zafi da zafi akan bugi ƙarfe.
Yawa.
Eh.
To ina daga nan.
A'a, ka je ma ma haɗu. Ai abin ba na sauri ba ne, ka san yaro sai da lallami.
To Allah ko? To haka ne.
Eh, a har tun yanzu haka?
To ita da ita uwar yarinyar ba ma ɗan abin nan ba. Ba a an abin nan ba ba.
Yau to da yake su mata su ka
Wallahi tala ai ba wani abin tunani da
iyo su ko ba dan ne din ba dan ka san su mata hakan dan sha kansu da waɗannan ƴan abai bai.
da can na gaishe su da Allah.
To haka duk haka Alhaji.
Sai duk ni ne bayanin na.
To a ba komai ba, ta fa zama taka.
Wadalla, wadalla, to wadalla, wadalla, na gode.
Eh. To Alhaji sai na fito.
To wadalla. A kai.
Yawwa, barka.
Malam ka fito.
Yawwa, ke ta ni.
Na.
Na gode Allah da na same ki a waje, daman zan ce da marka ki fito. Abin da nake so da ke, a hirɗinki, Ki gaya wa yaron nan Ado kar ya kuma zuwa gidan nan. Dan sai kin yadda zai zo. Kin ji ko?
Malam, me ya zafi haka?
To kawo.
Haba Marka. Yaro jiya a waje? Daga yi masa magana sai kama marashin kunya?
Haba malam, ka san yaran zamani sai haƙuri. Mutum ka haife shi a cikin kama ba ka haifi halinsa ba. Bare shi yaron kirki.
Marka ho, baki san abin da ake ciki ba. Ke kina daka, ni ina waje ni na san abin da ake ciki. To, san ba zan yadda ba. Ehe, ba zan yadda da wannan ba. Ke ta ni, abin da zan gaya miki, daga yau sai yau ba ke ba shi. Yanzu ma mun zaɓan miki miji mai mutunci da girmama mutane. Marka, ba ke ba shi. To, ga babanki can cutar ta tashi. Ta tashi, ta tashi. Ikon Allah. Yaya, yaya, yaya. Ai wa ina ilai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi salati, yi salati, yi salati. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rai ya halinsa. Ya rai ya halinsa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah bari kuka ta ne kai ki tara jama'a tukuna. Ki yi shiru, ki yi haƙuri ta ne. Ki haƙuri ta ne, ya haƙuri. Ai ta ni ya kin ga sa'a ya cika da kalmar shahada ba abin kuka ba ne. Yi haƙuri ta ni, ya haƙuri da Allah ki haƙuri. Ƙara masa nauyi kike yi, ki haƙuri. Ki haƙuri ta ni ba a wa mamaci kuka. Addu'a za ki yi ma. Yi masa addu'a, tashi mu je, tashi mu je, tashi mu je. Ba ya ce a rufe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barka!
A tuna kin iya daka ne ke ma? Za ki taya ni? Yawwa a tune ni ya.
Ya sani.
Yawwa santa ne. Kin fito?
Kanta yake mana.
To yawwa zo ki tsaya kusa da ita. Tsaya daga can wajen. Ki taya ta.
Zaki?
Ha ina ga ma abin nan tsaya mu kwashi. A tune, dawo nan. Yawwa, maza da wajen su baba ko? Baba ga ta nan.
To ko akwai rana zai bushe.
Zan bushe mana. Ai akwai rana. Tani,
Na?
na ga ɗan kwana biyun nan hararwa kike yi ko? Jiya ma da asuba na gan kewa kusan haka. To, abin da zan ce sai da in ci Allah ya raba ki da sharrin mai gidan nan.
Kamar yaya?
Eh mana, ai mai gidan nan duk matan da ya auro Da ya ga yarinya ta samu juna biyu, to ko wulakanci da sharri da kiribibinsa lokacin yake tashi. Ba kya ganin 'ya'ya duk a gida? To duk waɗannan 'ya'yan da kike gani ba iyayensu. Ni kaɗai ce nan na zame masa takalmin kaza mutu raba. Amma duk da ta yi ciki, to waje za ta yi.
Shi ko wani irin mutum ne wannan yaya?
Eh to, shi kuma haka Allah ya yi shi ai. Sai da Allah ya kiyaye ki daga sharrinsa. Na rufe asiri.
Allah ya sa mana asiri.
Amin na girman Allah.
Kai. Labaran?
Ado.
Ya kamata fa mu ɗan je gida saboda hantsi ya dubulu dai.
Ta ba huwa kenan.
Ya ka gani?
Abin da gani kenan.
Tunda na ga yarinyar nan dai ba ta da alamun kawo ma abinci. Gara mu je gaba ɗaya.
Tunda babu ɗan aiki gwanda mu je da kanmu.
Kai.
Ado.
Labaran?
Kai yanzu kai haka za ka yi zama a garin nan gauro. Ba za ka yi aure ba. Sai ka ce ta ni ita kaɗai ce a mace a garin nan.
Ai abin da nake so ka gani. A yanzu ma shawarar da nake so nake kawai in koma birni. In na koma birni akwai yayana a can, in ya so ma ci gaba ma da makaranta a can. In ya so gaba ɗaya rayuwata ma kawai ta canza wallahi.
Komai na duniya ɗan haƙuri ne. Amma za ka iya tunawa ba laifinta ne ba ne. Gidansu ne matsa mata suka.
Wallahi baka san wani abu ba. Ko kaɗan. Wallahi bana ganin laifin yarinyar nan. Saboda ni na riga na san duk abin da yake faruwa. Wallahi tallahi ko kaɗan bana ganin laifin ta. To amma abu ne kawai in Allah ya riga ya kaddara dole sai ya faru.
Kuma ga namijin mai saki auren saki ne da shi. Auren saki.
Ni dai abin da na roƙa a nan wajen, ina roƙon Allah ya kasance idan har ya aure ta kada ya yi mata abin da yake so.
Amin, amin, amin.
Shine kawai ni fata na wallahi. Kai, Allah sarki ta ne.
Duniya ke.
Juna biyu?
Eh mai gida.
Juna biyu kike ce? A nan gidan? To kin ga ba zai yiwu ba. Wai ma tukuna watan kina a gidan nan ne?
Mai gida wata na 6.
To watan ki 6 sannan za a ce kina da juna biyu?
To mai gida in ba kai kai min ba a ruwa na sha.
Da Allah saurara. Kin wani haɗe-haɗe. To in ma ba a ruwa kika sha ba ai kya sha a ɗakin ado ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Oh, hop.
Yanzu mai gida abin da zaka min kenan.
Hawa yarinya. Mu ba duk kulle-kullen duniya mun san shi. Na ji kishin kishin har yanzu kuna mu'amala da ado babu abin da ban ci ba.
Mai gida ban taba tsammanin zaka zarge ni akan wani abu yanda na riƙe ka tsakani da Allah zuciya ɗaya.
In ƙwarai kuwa kin kike zuciya ɗaya kuma shi kuma da zuciya nawa kika riƙe shi adam.
Ai sai dai kuma ka sake an yi.
Yanzu da aurenka a kaina zan tashi in je gun wani.
Sai dai kuma ka kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A sai dai ka kuma.
Yanzu tafiya za ka yi to?
To ya zan miki? Wani ce zan miki? Ki je can wurin Ado ku karata. Ma wani shara za ki kai masa, ki kai masa shara ni na ruwa.
A wannan shari'a ta ɓarawon masara na ɗaga ta sai bayan sati 3. A dawo.
Gode Allah shiga wata malam.
Wace shari'a ce wannan?
Allah shiga wata malam. Sai ƙara ta gaba mai namba 230 karan tsaye 13 karan tsaye 1995, inda Alhaji Namadi Barau yake ƙarar matarsa Tani Usman da Malam Ado Jibo, wanda yake zargin su akan cin amanarsa da suka yi. Wannan ita ce ƙaranmu ta yau. Ran Malam shi daɗi.
Ina mai ƙara da waɗanda ake ƙara?
Ina Alhaji Namadi Barau, Tani Usman da Malam Ado. Waɗannan su ne wanda suke tafa da wannan ƙara.
Menene ƙararka?
Eh, algafta malam, ina ƙarar matata da shi wannan tsohon saurayinta. Bayan na riga na aure ta kuma suna kewayawa suna masha'a. Yanzu tare, yanzu haka ma juna biyu ke gare ta wanda yake nasa ne.
To kin ji, me za ki ce?
Allah gafarta malam, naji.
Me za ki ce?
Allah gafarta malam, wannan magana ba gaskiya a ciki. Rabona da ga wannan bawan Allah yau tsawon wata 6 kenan. Kuma tsakanina da mai gidan nan na ba cin amana.
Kai kuma me za ka ce?
Allah gafarta malam, wallahi abin da ta faɗa gaskiya ne. Tun ranar da na zo ƙofar gidansu aka yi min magana cewa daga yau in daina zuwa wajenta. Wallahi Allah gafarta malam, tun daga ranar yau wata 6 ban sake ganin ta ba sai yanzu wallahi haɗuwar da muka yi a kotu. Wannan abin sharri ne kawai ake mana. Wallahi tallahi.
Mai ƙara, kana da shaidu?
Kwarai ƙwarai kuwa ina da shaidu Allah gafarta malam, har guda uku ma. Guda uku. Guda uku.
Don haka na ɗaukaka wannan ƙara har bayan sati 5 don ba ka dama ka da shaidunka.
Godiya nake Allah gafarta. Godiya.
Sai wata shari'a ce yanzu?
Allah shi gafarta malam. Sai ƙara ta gaba wadda Aminu Darakta yake ƙara Ali. Ado,
Na.
Kaga da ka tafi birni duk wannan abin ba zai faru ba.
To, kasan shi duk abin da Allah ya riga ya rubuta ko abin nan ne ma tunda Allah ya riga ya kaddara sai ga ya bi ni can kuma abin ya same ni.
Haka ne. Allah da ya halicce mu shi kaɗai ya san gaibu. Ba wanda ya san gaibu sai Ubangijin da ya halicce mu.
Ni ma abin da na gani kenan. To amma dai abu guda ɗaya, duk ma abin da mutum yake ganin ya shirya a nan wajen ko menene mutum yake ganin ya shirya ai akwai ranar tashin kiyama ko ba haka ba. Kaga inda a ce ba wannan kuma ai mu da sun gama da mu.
In ma ka shirya wani makirci, to lokacin kuma ka gaskiya da gaskiya ne.
Haka ne.
Wallahi.
Wato kenan yanzu a ƙasar nan in aka ce ka mallaki abin hannunka, shi kenan sai ka ci karanka ba babbaka, ba wanda zai ce maka ga yadda za ka yi ko?
Wallahi haka yake. Duk abin da mutum ya ga dama sai yi. Amma ba komai. Sakayya Allah da ita ce komai.
Ado? To yanzu wace irin shaida zai gabatar kenan?
Ni ma dai haka na gani, amma duk shaidar da zai bayar, tunda mu dai mun san cewa tsakaninmu da Allah wannan abu bai faru ba, ba komai, sai mu zuba sarauta Allah yi.
Sannan ku. Ina ta aiki?
Eh.
To ni zan je unguwa.
To umma.
Ta Allah ku riƙa yi wa ƙawarku faɗa.
To.
Ta riƙa nutsuwa. Ta samu ta riƙa cin abinci, ta kwantar da hankalinta.
To umma.
Dan Allah. To sai na dawo.
To kin dawo umma. Ya isa ai. Eh, ni ma na gaji.
Wash Allah na. Bismillah.
Yawa. Yawa.
Wannan zamanin da ni yayi kama.
Kowa dama ya san halin Alhaji na Mada haka yake. Bai da kirki.
Saboda Allah da Annabi, Adama, ko baya son aihuwa, bai kamata ya min shari tsakanina da Ado ba. Ya bar shi da takaicin ma da bai samu ya aure ni ba, amma ya zo ya sa shi cikin wani hali na zargi ba shi da amfani.
Ai ba komai, Allah zai fidda ku daga sharrin shi.
Ni da duk ba wannan ba. Babban abin da nake so da ki, ya kamata ki dinga cin abinci, ki kwantar da hankalinki don Allah don Annabi ki dinga cin abinci.
Kwantar da hankali fa ba zai yiwu ba. Ehe, gaskiya ne.
A me kike nufi da kwanciyar hankali ba zai yiwu ba? Kina nufin duk mu ƙyale ta bi ta kakkare? Yi?
Zancen fa Adama gaskiya ne. Dan duk cikinmu ba wanda ya kai ta ni dauriya, dan da wata ce daga cikinmu tuni da an rasa kanta.
Musamman ma ita Sa'a ɗin.
He, me kike nufi? Me kike nufi da musamman ma ita Sa'a ɗin? Ba fa na rashin mutunci, kina ji na Adama.
Haba, kwantar da hankalinki, wasa take miki. To, ni ma dai na goyi da bayan Sa'afa. Ya kamata mi dole ne mu ƙoƙarin shawo kanta.
A to ni ma fa abin da na gani kenan.
Wai Adamu kuma miye na dariya?
A to rabu da ita, wallahi raini ne.
To Allah ba ki haƙuri.
Adama, kin da mai da dai mahaukaciya ko?
Alhaji Namadi, mun saurari shaidarka na farko, a shigo da shaida na biyu.
Je ka shigo da shi. Na ruwa yana nan, na ruwa. Yana nan ruwa.
Malam na ruwa.
Allah ya gabata malam.
Me ka sani game da wannan ƙara?
Allah ya gabata malam, ni na sani. Allah ya gabata nan zan iya tunawa da damuna ne lokacin shuka ta yi sosai, dawa ta fidda kai ma. Saboda ka sai na dinga jin kayo kayo a cikin gonar. Na ɗauka tumaki ne zai shiga in kore su. Saboda haka Leƙa nan da zan yi sai ni ga abin da ba shi kenan ba, Allah ya gabata malam.
Ka gani da idan?
Na gani, Allah ya gabata malam.
Ƙarya yake.
Kai.
Kai tunani, kai fa abokin wana ne. Tare kuke cin abinci a ƙofar gida ɗaya.
Ya isa, ya isa. Mun gode.
Da shi a shigo da ɗaya.
A shigo da shaida na uku.
A shigo da shi.
Shaida na uku mu gan shi.
Yana nan.
Malam Tanko. Me ka sani game da ƙarar wannan?
Ala gafarta malam, daman Ado a dandali ya sha ba mu labari a cikin hira cewar tani auren dole aka yi mata da Alhaji Namadi, sai ya fito da ita a ta kowane hali. To ana cikin haka kwatsam sai wannan abu ya zo ya faru.
Su kenan shaidun naka Namadi?
Ai, su kenan.
Na. A ƙarshe, bayan mun saurari wannan ƙara da kuma shaidun da aka bayyana su a cikin shari'a irin ta musulunci, wanda shaidar zina sai da tabbatar shaidu guda huɗu kuma adalai masu gaskiya, shaidun nan masu mutunci, sannan sun gani turmi da taɓarya kuma a lokuta daban-daban. Saboda haka wannan kotu ta yanke cewa babu gaskiya sam-sam a cikin wannan zargi da ake yi wa wannan bayin Allah. Saboda haka wannan kotu ta yanke cewa babu gaskiya a cikin wannan zargin da ake yi wa bayin Allah nan. Wannan kotu ta yi watsi da wannan ƙara, kuma wannan ciki tabbas na Alhaji Namadi ne. A ƙarshe ina mai kira ga ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su guji rashin gaskiya. Sai a kira mun ƙara na gaba.
Ana kuɗin mu, mun gama aiki sai a biya ma haƙƙin mu.
Alhaji, magana muke ma, ko ba za a bayar ba ne ne?
Wai kai, na godi.
Eh.
Ba ka ganin abin da ya faru?
To wallahi abin da ya faru, ina ruwan abin da ya faru. Tun a gidan muga maganar da kai, idan mun je mun daga abin da za a yi mana. Dan ka ji buƙata ka tafiya kuma wannan ba abin da ya dame mu wallahi. Kawai mu a ba mu kuɗin mu.
To da me zan ji?
To ka ji ma da me komai ka ji.
Ba ka ganin abin da ya faru?
Eh, ta faruwa mana, ba ka ji abin nan ba, mu ba kai samu da kai ba kuma ka ji muka faɗa.
Ai mu haƙƙi aka samu, tunda mun gama aiki sai a biya mu kuɗin mu kawai mu tafi.
Kuma Alhaji mu ji kunya kotu ba sai kuma zo mu ji kunya kai ka hana mu abin da kai mana alƙawari.
To ba dai kuɗi ba ne. Magana ce ta kuɗi.
To a ba mu.
Kuma shaidan nan kun yi.
Eh.
To abin da ya kawo mu kenan, tunda mun riga mun yi sai a biya mu kuɗin mu mu tafi, mu ba zuwa muka yi ɓata lokaci ba.
Alhaji, waɗannan bayan Allah ya kamata ka ba su hakkinsu. Tunda sun zo neman hakkinsu ne ka ba su. Gaskiya, saboda girman ka suka duba a cikin wannan gari da martabarka suka zo suka yi maka wannan aiki.
Tanko.
Alhaji.
Ni fa wannan kuɗi fa ba fa zan biya ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Alhaji sai an biya kuɗin nan. In duk garin nan zai haɗu wallahi sai an biya.
Alhaji, wannan ba martabarka ba ne. Bai kamata waɗannan bayan Allah ka nemo su ka ce su zo su yi maka aiki, su duba darajarka a wannan gari, su zo su yi maka wannan aiki, kuma biyan su hakkin su kuma a zo ana hayaniya ana tashin hankali. Alhaji, ka sanya ranka.
Tanko, tsaya.
A'a, tsaya Alhaji, Alhaji tsaya. A matsayinka na babba wannan ba girma ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam.
Okay.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai kake tafe? Ina lafiya? Lafiya kalau, lafiya gafara. Lafiya lafiya laufa, lafiya laufa. Lafiya laufa. Ah, kai kai kai.
To Alhaji, gun ka nazo.
To.
Wannan saƙo ne da gun alƙali. Ga waɗannan kuɗin da ka bayar kace a kai masa. Shi ne ya ce in dawo maka da su.
Amma ya ce in sanan maka da cewa duk sanda ka sake mai irin wannan, wallahi sai ya kulle ka. Kuma nima da na wanda ka bayar a bani a ciki.
Ya sani alheri ne, na gora ne.
Ba haka ake alheri ba, Alhaji. Ungu.
To kai ma na kan ma kuma ka da.
A'a. Ni ma ba zan karɓa ba. Ungo. Magana nake ma, ko ba za ka karɓa ba ne?
To wai na wajen naka ai
Kuma dan Allah, a'a, ka bari. Kuma dan Allah, dan Annabi, ka dinga jin tsoron Allah. Abin da zan gaya ma kenan. Sai an jima.
Alhaji, ai sai a tsakuro namu mu tafi. Dama akan hanya muke. Tun daga kuɗi sun zo.
Tun daga kuɗi sun zo. A sai a ba mu ai. Ya kake mai ruwa, Alhaji?
Gida, ha ba mayarwa zai ba.
To A.
sai ko wasu ne a gefe ɗaya.
To ba
Alhaji, haka.
Don ko ina faɗa. Ba zan bayar ba.
Alhaji, sai an biya, in duk garin ne za su tare sai an biya mu wallahi. In kuma asiri ne zai tono sai da duk garin nan ya ji wallahi. In garin ne zai haɗa nan wallahi sai an ba mu.
Alhaji, yanzu abin da za a yi na ruwa da na gobi.
Menene?
Ku kwantar da hankalinku. To na kwantar. Ku nemi hakkinku a wajena. Ni zan karɓa muku hakkinku daga wajen.
To karɓi mana gashi nan yanzu ai.
A wani lokaci ga kuɗi sun zo.
Ku kwantar da hankalinku, ni ku bi ni ba shi kuke bi ba.
To shikenan.
Shikenan.
Ku nema a wajena.
Na ruwa fa taimakon ka ne, ba fa sana'a kake ba. Taimakon ka fa ne na ruwa.
Za ka taimake ni dai.